Shiga cikin nan to.
A da Allah mutane a baya, ba hoto za a yi ba, please. Da Allah a baya, a ba mata nan dama su ma su shigo. Akwai abin da za a kaddamar ne, ba hoto ba ne ba, ba hoto za a yi ba.
Sadiq Sadiq.
Usman!
To, ina daina nan, ban kira shi ba da Allah, kai haƙuri. Thank you very much. Ina suke ne the next? Aisha Umaira, ina take? To ta taso mana da ita da Gambo, za ku je can da Allah.
Malam Rabiu, nasiha za ka yi masa ba.
Yau za a sa mana waƙa?
Waƙar me?
Zan je, tsaya, zan je, ni zan je.
Don Allah kai, don Allah, ina security? Don Allah, don son Annabi, don Allah ku yi baya baya. Kai ni ba na so in yi zuciya wallahi. In yi zuciya ban da kyau wallahi, mugu ne. Don Allah ku yi haƙuri ku zauna.
A da Allah wannan teburin da Allah na aji suna ba ma son kowa tsaye. Duk wanda yake a tsaye a nan gurin, da Allah, ƴan matan nan, da Allah ku da babu gurin nan, da Allah Hadiza dan zauna, dan Allah, dan Allah kowa ya zauna. Duk wanda yake nan gurin bonsa zuwa kowa ya sauka, kowa ya sauka da shi akan aikin buki, kowa ya sauka shana. Ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri dan Allah, kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri, ya haƙuri mana.
Sabayatu. Ya gida?
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri da Allah. Yawwa, ya samu wurin zauna. Yawwa, masha Allah. To a yanzu a ga Sadiq Sani Sadiq tare da masoyiyar Annabi Aisha Humaira, su za su yi entertainment na musamman a wannan guri da yardar Allah. Da haka mun yadda ka ɗauka daga waya, amma kar ka kare wani da Allah. Sannan bi aibin nan ba ma sa a kare musu. Duk mai hoto yanzu doka ta musamman ka zauna da Allah. In kana da umbrella ka da Allah kai kasa ko ka bar gurin da Allah, ba gurin. Farin wata da Allah ba da Allah ayi haƙuri, duk wanda ke a tsaye a nan. Haƙuri za ku kuma nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, ku taimaka mana ko koma can gefen. Kuma yana kawai muke so a yi abuwa da Allah. Yau godiya ake dan Allah ba mu nan gurin. Dan Allah ku yi.
To, mun gode Lido Entertainment. Lokaci ne da za mu ɗau abu na gaba, wato bayanin godiya. Za mu kirawo well wishes, sorry, I beg your pardon. Dr. Sarari is a former president of Mobafan. May I swing the mic to you as you perform this very important.
Lokacin da ya so, duk wanda ija da yin Allah ba zai ga daidai ba. Allah ya bashi mai masa addu'a ta gari. Ina so na da mu wani abu da shugaban mu ya faɗa, wato yayanmu Abdulkarim Muhammad. Ina ƙalubale duk wanda yake gidan nan to zai kafa Kannywood zuwa yau, dan Allah a gaya mun Mutumin da ya taɓa samar da aikin yi, ya koyar da wasu, ya mentoring, ya samar da jarumai kamar Dr. Ali Nuhu, inda akwai, da Allah a gaya mu.
Ai babban tafi da Allah. Masha Allah.
To, Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba take farawa. Ya riga dama abin da yake yi ne kuma zai ɗora a kai. Don Allah 'yan uwa, ku taimaka da addu'a. Don Allah a taimaka da addu'a. Ba shugabancin Kannywood ba ne wannan, shugabanci ne na ƙasa Najeriya gaba ɗaya, shugabanci ne na Afirka gaba ɗaya. Allah ya masa jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhaji Falalu Ɗorayi, gare ka da Allah. Falalu Ɗorayi.
To, Falal Ɗorayi ya shirya, shi muke so a gabatar a yanzu da yardar Allah, ko a ce an riga. Falal Ɗorayi, Darakta Falal Ɗorayi, gashi nan ya taso. Aha, da Allah muna sanarwa gaba ɗaya stars mu da bakin mu za a yi hoto na musamman. Da Allah kar wanda ya tafi. Za mu yi hoto akan wannan dance floor ɗin in group gaba ɗaya, insha Allah. A muna yi wa manya-manyan aminan Antimems, ƙawayen a uwar gida a gidan Ali Nuhu, mu ne musu barka da zuwa gaba ɗaya, su yi haƙuri da Allah.
Za ce. Assalamu alaikum jama'a. Wannan taro, alhamdulillah, alhamdulillah, taro ne na Kannywood, kuma abin da bai taɓa faruwa da bane yau ya faru da mu, shine ba wa ɗa daga cikinmu, abokinmu, wannan mukami mai daraja mai girma. To, muna ƙoƙarin mu sanar da wani abin alkhairi wanda na san 'yan haya kan manyan da suke kan baki ba su san da wannan abin alkhairi ba. Akwai abu, ina Abdulahmad? Abdulahmad, bismillah. Ina MD? MD, akwai abu na alkhairi da zai tabbata a Kannywood a wannan guri wanda ya kamata kowa ya san shi. Masana'antar fim tana cikin wani hali na rashin kasuwanci kyakkyawa. To, alhamdulillahi, wannan kasuwanci gashi ya zo mana a hannu. An yi ƙoƙarin kawo Amazon kuma sun zo. Kan Allah ya saka wa mai shadda Ali Nuhu, Hafizu Bello da alkhairi. To, a yanzu kuma ga Netflix da ake so a kai fina-finai ta shigo mana wannan guri. An yi ƙoƙari a hijacking wannan abu daga hannun mu, mu Hausawa 'yan Kannywood. To, alhamdulillah, muna da wani abu da ake cewa akwai mace mai kamar maza. Ba ina so in jijjiga mata bane, ba ina so in kamar nan, amma abin da ta yi mana a wajen Netflix, Rahama Sadau, abu ne da ya kamata a gurin nan a faɗe shi. Yau nan tana shigowa take ba mu labari cewa Netflix sun amince mana, takardu kawai za a cike, za a bata aggregator na Kannywood gaba ɗaya, wanda shi ne zai ba mu dama duk wani fim ɗinmu da yake nan gida irin ga shiga wannan guri. Wannan abu ne na farin ciki. Ga Ali Nuhu ya samu, ga kuma Rahama Sadau ta samu aggregator. Halin da ake ciki na rashin kuɗi a Kannywood, insha Allah ya wuce. Abba El Mustapha ya samu ai da daɗewa. Eh, gaskiya ne, Allah ya saka da alheri. Shi ma gwamna Abba, Allah ya saka masa da alheri. Muna godiya jama'a, mu taimaka mu yi addu'a kan wayannan abubuwa guda biyu na aggregator da muka samu da kuma wannan matsayi da Ali Nuhu ya samu. Za a samu arziki a Kano insha Allah. Sana akwai wani da na gani a high table, ina maka murna da samu dan dan mai gidan Allah ya kwamishina da Allah dan miƙe. Wannan yaron da kuke ganin sa ba yaro bane yanzu, ya samu kwamishina daga Jos aka ɗauka aka bashi kwamishina. Allah ya saka wa sunansa Matu da alheri. Wannan Matu duk da arne ne, mutumin kirki ne, ya ɗauki ɗanmu ya bashi. Allah ya saka wannan arne da alheri, Allah ya sa ya dawo musulunci.
Mun gode. Zan miƙa amsa kuwa ga Dr. Ahmed Gidan Dabino MON.
Masha
Shi ma zai gabatar da nasa. So ba sai ya sauko ba ko? Zauna nan kawai, a bashi amsa kuwa.
DJ, thank you. Da Allah a saurara, a yi haƙuri. A kamar yadda Falal ya faɗa, akwai mai gida shugaban hukumar tace fina-finai kuma amini ne a gurin Sarki Ali Nuhu. Muna ƙara masa fatan alheri, Abba El Mustapha.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato don Allah ina son in kira gare mu ɗan Kano. Don Allah in muka je taro mu dinga mutunta abin da aka ce a yi. Mu ne masu faɗakarwa, mu ne masu ilmantarwa, amma idan muka zo taro namu sai a ga babu wannan abin.
Yau yau din da wani ke ce mana muna iya tallan mutane, mu ba ma tallan kanmu. A saurara nan, dan ba alfa ba ce, duk da kun ga hukunci. Saboda ana ku yi shiru, ku yi shiru, ku saurara, ba ku saurara. Ina kira ga 'yan wannan masana'anta, ƙofa ta buɗe ta mu shiga harkar siyasa, amma bisa sharaɗi. Abin da nake nufi, duk wanda ya zo ya ce ku zo ku taya mu takara, to mu ce me za ka yi wa masana'antar mu? Ku fahimci abin da nake nufi, ba mu dinga tura mota kana bile mu da hayaki ba. Idan mutum ya zo mun zaɓe shi, to ya ɗauki masana'antar mu ya taimaka mana domin kasuwancin ya bunƙasa. Wannan ita ce siyasa. Muna fata waɗanda suka samu matsayi a cikinmu, Allah ya ba su ƙarfin riko da wannan kujera kuma su taimaki wannan masana'anta. Allah ya sa a ci gaba da samun irin su Ali Nuhu, irin su Abba Mustapha, irin su kwamishina da sauransu, gasu gasu gasu. To wata ran sai mu waye gari mu tsaye ɗan takarar gwamna a wata jiha, ɗan majalisa, har ta ga muna tafiya a can can can. Allah ya taimaki wannan masana'anta, Allah ya kawo arziki a cikinta. Assalamu alaikum.
Thank you.
Very much, Alhaji Abba Mustapha, shugaban tace fina-finai da MD na jihar Kano, gare ku.
To da Allah a saurara, kun ji yadda mai gida ya faɗa, gidan dibino sai mu je bukukuwan mutane mu gyara musu, amma in muka zo namu sai a yi ta surutu. Dan girman Allah a yi shiru. A yanzu aminin Ali Nuhu, shugaban hukumar tace fina-finai, shi zai magana. Da Allah saboda nuna farin ciki a yi masa babban tafi yadda za a daga salin. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ranar murna, ranar farin ciki, ranar da zukatan kowa a nan gurin fari ne tas da haiba. Sannan kuma in ka kalli fuskokinmu za a ga cewar an daɗe ba a haɗe irin wannan cikin rangaji, aminci da son juna ba. Rana ce wadda ba za mu manta da ita ba. Rana ce wadda a yau kowa ya ga yadda jajircewa, sanin ciwon kai, riƙe sana'a da kyau, mutunta fagen nema ya janyo. Yau ɗan uwa Alhaji Ali Nuhu, an ga yadda aka celebrating a mukamin da aka bashi a federal level, wanda wannan ne kawai fari. This is just the beginning. Ina faɗan cewar daga MD sai minista, daga minista sai shugaban ƙasa. And I believe one day, one day, one day, one day za a gan mu, za a gan mu kamar ni ne, from ES to maybe commissioner, from there to governor. Ina shugaban kasa da yanzu muka haɗu ina governor. Your Excellency, kana shugaban kasa ina gwamna, ba ka taɓa gaban ba. So you see, wannan zai nuna mana idan muka riƙe sana'ar mu hannu biyu, idan ka jajirce akan sana'arka, wallahi babu inda ba za ka je ba, amma sai ka tsarkake zuciyarka. Ni a wannan nake appealing ga duk practitioner da ya zo nan gurin ya san cewar akwai avenue na ganin cewar ka kai gacin da kowa yake kaiwa a wannan rayuwa ta duniya. Jama'a na son mu, amma mu muke wulaƙanta kanmu. Amma yanzu kun fara gani, ga kwamishina a gefe from Plateau State, ga SS kuna gani, ga SSA na gani da a gurin nan. So Alhaji Ali Nuhu, congratulations, and Allah ya sa wannan mataki ya zama wasu muntabi. Amma ku sani babu bambancin siyasa a Kannywood idan aka zo governance. Idan aka zo governance, babu bambancin siyasa a Kannywood. An ga lokacin da raraka na office suwaye 'yan gaba-gaba wanda aka dinga
Wato chairman CEO na Ni'ima Hotels, daga Wasaye, gare ka.
Kulala saurara, a yanzu wanda muke alfahari da shi, wanda duk fina-finan da ake yi a hotel ɗinsa ake yi, a Masaye, shi ne mai Ni'ima Hotel. Ya zo taya mai gidanmu Ali Nuhu nuna farin ciki. Da Allah masa babban tafi. Akwai lokacin da kowa ya sani a industry an daina ba da hotel, amma Sami haka yake babu hotel muke shooting. Mai gida, mune muka fatan alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kwamishina, sauran manyan baƙi wanda muka taru a nan domin sa, shugaban tace fina-finai, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Na zo wannan guri saboda in taya Ali Nuhu murna akan wannan matsayi da Allah ya ba shi. Ali Nuhu, ina maka murna, ina maka murna. Ubangiji Allah ya sa ka riƙo. Ba wani abu ya baka wannan matsayi ba, illa iyaka abu guda biyu ne ni a ganina. Abubuwa guda biyu sun ka baka wannan matsayi. Na farko, haƙuri, haƙuri. Duk mutumin da Allah ya baka haƙuri, to wata nan kana tare da nasara.
Kai, ba ce kwawo ba.
Na biyu kuma, juriya da jama'a. Ka iya tafiya da kowa. Ba tun yau na san Ali ba, na san Ali tun farkon kafa tarihin industry.
Mami Katsina, wuce shiga.
Lokacin ana zuwa hotel a zo da mutum biyar, bakwai, shida, za a yi fina-finai. Na ji hotel suka hana.
Hey!
Wannan sana'a ce da
Ba hoto.
Ai! Taso, ta amfana da wannan sana'a. Saboda a zo a kawo musu ƙa'idoji, a zo a ci gaba da yin wannan sana'a.
Dan Allah ya ji a za mu yi.
Alhamdulillahi, akalla ana magana tafiya ta tafi shekara kusan 20. Kafin Allah kaɗai ya san iyakan mutane da ke cin abinci a kan wannan sana'a. To ina taya ka murna da fatan alheri, ina ka fara lafiya, Ubangiji Allah ya gama lafiya. Na gode ƙwarai.
Muna godiya. Ina kira ga MD da Allah za ka iso wannan guri, Dr. Ali Nuhu na request za ka iso wannan guri ya shaf shaf, da Allah za ka zagaye wannan guri da Alba Mustapha da Mafan Dr. Sarari. Shaibu Kumurci, Sadiq Sani Sadiq, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, da Allah ku iso wannan guri. Don Allah.
Allah to ga.
Za a yi, ina matan suke ne wanda na kira yanzu da Allah? Ina wanda na kira yanzu? Da Allah ku iso wannan guri yanzu. Hello. All right. Da Allah ya haƙuri. Akwai wani
Don Allah ku koma baya, ba hoto za mu yi. A da Allah mutane a yi baya, ba hoto za a yi ba, please. Da Allah a yi baya, a ba matan nan dama su ma su shigo. Akwai abin da za a kaddamar ne, ba hoto ba ne ba. Ba hoto za a yi ba. Eh, ba wai hoto za a yi ba, please. Akwai abin da za a kaddamar. Hawa sama, hawa sama. Ina Audu? Ga mic.
Assalamu alaikum. Allah, ba hoto za mu yi ba. Ali, dan Allah ka ce hoto, ba hoto za mu yi ba. Allah, salamu alaikum. Yau nawa ga wata? Me ya tara mu a nan? Eh? To, ina ganin yau ranar farin ciki ne, ranar ake bambanci ne. Saboda haka bai kamata mu bari rana irin ta yau ta wuce. Saboda haka, insha Allah, duk shekara yau ta zama ranar Kannywood Day, haka za mu taru muna celebrating wannan rana. So, a ƙarƙashin jagorancin jagora, sabon jagora, dan na kwaɓe yau. Mun ba wa MD. So, ƙarƙashin jagorancin MD, in Allah ya yarda duk shekara za mu taru muna Kannywood Day saboda tunawa da wannan rana da godiya kuma da wannan gwamnatin da suka mana wannan abu. Allah mai da kowa gida lafiya.
Allah.
Da Allah, in na ce sarki, a ce Ali Nuhu. Sarki! Sarki!
Ana sauka, an zai yi magana daga nan sai a rufe taro. A sauka. An zai yi magana daga nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum jama'a. Salamu alaikum a ɗan da wannan. Salamu alaikum. To, barkamu da warhaka gaba ɗaya. A farko dai zan fara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. Kuma 'yan uwana, ban san me zan ce muku ba. Gaskiya na ga halacci, na ga kara. To, wannan matsayi dai da na samu, matsayinmu ne gaba ɗaya. Ba wai nawa bane ni kaɗai. Gaba ɗaya mu dai mun san cewa mun san halin da masana'antar mu take ciki. Tafiya ce za a yi wadda zan ce mu gudu tare mu tsira tare. Abin farko da nake nema daga gare mu gaba ɗaya shine haɗin kai. Amma insha Allah ina son tabbatar mana da cewa a tafiyar nan kowa za a yi da shi, babu wanda za a je gefe. Kamar yadda abokina kuma ɗan uwana, executive secretary na censorship board ya faɗa, ya ce a tafiyar mu ba bambanci na ra'ayi ko na siyasa, sannan babu wani abu na bambanci na 'yan garanci a wani ya tunanin shi ba ɗan Kano ba ne ko ɗan gari kaza ne, to duk ɗaya muke aka ce Kannywood. Sannan baya ga haka akwai abubuwa da suka damu Kannywood, kamar abin da ya jibanci kasuwanci. Ina ganin Falalu Dorayi ya muku magana, ya ɗan yi muku matashiya akan irin hanyoyi na kasuwancin fim ɗin da za su zo. Baya ga nan kuma akwai magana na sinimomi ma, wadda mai girma minista ta raya al'adu da kuma creative industry ta fara yi mana hoɓɓasa a kai, domin yana ɗaya daga cikin abin da yake tauye fina-finan. Baya ga haka akwai fanni kuma na wato samun ƙarin ilimi ta fannin wannan.
To. Honorable. Honorable. But
Ni ba.